Kamar kullum, sunana Amin M. Awal, tare da ni akwai
Bashir Musa, wanda aka fi sani
da Ziba. To, a yau shirin namu ya ɗan canja salo, mun koma ɓangaren matasa a harkan ƙwallo, matasa sosai. Idan kun kalli Ziba, Ziba matashi ne ɗan ƙwallo. Lamba nawa kake buga?
10, number 10.
Kai ɗan tsakiyar fili ne kenan, ni 11 nake buga.
To, ni lamba 10 ne.
To Ziba, masu kallon mu za su so ka ɗan gabatar musu da kanka. Za su so su ji tarihin rayuwar kafin ka fara shi kan shi bal ɗin. Menene ya sa kai sha'awan ka fara yin bal?
Eh to, gaskiya ni dai sunana Bashir Musa. Amma mutane suke kira na da Ziba saboda ita harkar wasa da nake yi.
Saboda yanke suka suke ce maka Ziba?
Eh to, ka san dai kowa da irin, sai ka ga wani abun an samo shi ma a rasa.
Eh, gaskiya ne.
Amma dai Due to irin bal ɗin da nake yi shine sai aka samu suna. Ni ma ban san ta ina ya fito.
To, menene ya inspire ko kuma menene ya baka sha'awa ka zaɓi harkan ƙwallon ƙafa a rayuwarka?
To, gaskiya harkar ƙwallon ƙafa tun da na taso nake sha'awarta, tun ina yaro. Always zaka gani a gida ina magana ko makaranta muka je haka, ba ni da abin da nake sha'awa irin in mun fito break na je filin bal. To a haka dai na fara harkar, ina jin tun ina shekara 7 na fara harkar bal.
Wai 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 wai, gaskiya ne. Tun ma baka san menene ita kanta ƙwallon ba.
Tun ma ban san menene ita ba. Za mu ɗan haɗa irin ta leda ko ta ko mu fita cikin unguwa haka muna yi.
To, Ziba, wane irin gudunmawa ko kuma wane irin gudunmawa masu kallon mu za su so su ji wane irin gudunmawa iyayenka suka baka a shi harkan bal da kake?
Eh, iyayena gaskiya sun yi supporting ɗina sosai akan harkar ƙwallon ƙafa. Dan akwai wani lokaci da wani abokinmu ya je ƙasar Algeria. Mun yi bal da shi a nan, sai muka samu labarin yana Algeria. Har muka ga sunansa a jarida haka. So akwai wani friend ɗina shi ma yana cikin mu nan, sunansa Murtala. Sai muka yi magana cewa za mu je mu joining ɗinsa a can Algeria. So na samu babanmu muka yi magana da shi, shi ya supporting ɗina, shi ya sponsoring ɗina everything har muka je Algeria.
Ok, kana nufin za ka gaya masu kallon mu cewa ba wai a unguwa kake bal ba, har Algeria ka je?
A, na je Algeria. Ina ganin zuwa na Algeria yau shekara 5 kenan.
Gaskiya ne.
Algeria.
To.
Mun ɗan samu matsala ne ta matsalar visa. Da yake a Yemen muka tashi can Niger, a nan aka yi mana stamp, aka yi wannan, da muka je visa sai ta ƙare.
Ya salam.
Kuma lokacin ba mu yi reaching mun samu team ɗin da muke so mu samu ba. Sai aka yi deporting ɗinmu, da yake suna dawo da mutane kamar yadda Saudiya suke dawo da mutane. Su ma haka suke deporting mutane. To ka ji matsalar da aka samu har muka dawo gida.
To ke
Amma da na dawo gida still mun ci gaba. Saboda daga nan team ɗin aka zo daga Jigawa Golden Stars, aka yi magana da coach, aka karɓi clearance na, na tafi Jigawa. Saboda ina jin na yi wajen shekara 4 ina Gumel. Muna bugawa.
A garin Gumel dama ita Jigawa Golden Stars take?
A Dutse take.
Ok, a Dutse ne ko?
A Dutse take. Daga nan ne muna Jigawan sai muka dawo Gumel. Wani team na wani marigayi wanda ya rasu, ajiyan Gumel sunan shi. So sai muka yi joining wannan team ɗin, muka buga amateur 3, muka dawo 2, muka hau 1, har muka zo pro. Saboda mun taka matsayin da ya kai professional, wanda daga shi sai premier.
To shi wannan nasara da ka samu, don a ce matashin ɗan ƙwallo ya fita waje ya je ya yi bal ba ƙaramin nasara ba ne.
Gaskiya ne.
Wane irin farin ciki iyayenka suka ji lokacin da ka ce musu za ka fita waje?
Gaskiya babanmu, musamman babanmu, ya yi farin ciki sosai saboda shi ya bani gudunmawa 100% akan na fita. Dan shi ya sponsoring everything da na tafi. Ya yi farin ciki.
Gaskiya ne. To duk wani nasara yana tare da ƙalubale ko?
Gaskiya ne.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta a matsayinka na ɗan bal?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a harkar wannan ƙwallon, tun lokacin kan mi tafiya, akwai wani youth fund da ake grassroot. Ake ɗaukan yara daga timatimai suke representing Kano State. Youth fund, ku je ku yi wasa ko a sa kofi ko a Abuja ko a ina. To farkon fitata daga team ɗin nan aka zo aka ɗauke mu mu biyar daga nan. Akwai wani team manager, shine komai na wannan youth fund ɗin, a Ɗanbatta yake. Muka je aka yi screening. Allah cikin ikonsa a cikin players mu biyar daga nan team ɗin, ni aka samu aka tafi da ni. To ƙalubalen da na fuskanta a ƙwallon ƙafa, wannan ita ce farkon fitata muka tafi Maiduguri. Mala Kachalla Cup, former gwamnan Maiduguri.
Marigayi kenan ko?
Yauwa.
Ya rasu.
To da muka je wannan competition ɗin, gaskiya dai ni ne ƙarami a ciki a wannan lokacin.
So suka yi ta tattaka ka?
So a'a, ba tattaka ni aka yi ba.
Ok.
Ka san kana tasowa ba za a baka dama kamar manyan ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma coach ɗin shi yana da interest ya sa ni. Akwai lokacin da muka yi wasa da Niger Tornadoes, eh Niger.
Eh, Minna kenan.
Eh, 'yan Niger, yauwa Minna.
Eh.
Muna cin su 2-1. Irin an ga time ya kusa janyewa saura bai fi 15 minutes ba, sai coach ɗin ya sa ni. Allah cikin ikonsa shine ni ɓacin ran, ina fa?
Sai ka farke. Eh.
Shine ɓacin ran da na taɓa fuskanta a harkar ƙwallo. Shiga ta wasan za a bugo kwana garinmu. Ana bugo bal ɗin nan kawai ta ɗan daki wani abu. Kawai ta taɓa hannuna.
Kai foul.
Na yi foul.
Ya salam.
Aka ba mu penalty, aka ba su penalty suka yi equalizing wannan bal ɗin.
Eh.
To ni shine abin da ya fi ɓata mun a harkar ƙwallo. Kaga wannan game ɗin ya dawo 2-2 kenan.
Eh. To Ziba, za ka dinga ganin 'yan bal wasu za ka ga suna da matsalar knee, suna irin dai suna da wani injury da in ya tashi ƙwallo baya yiwuwa. Kai kana da wannan abun nan?
Gaskiya na fuskanci wannan matsala. Dan ina ganin a 2012 akwai camp na under 17 da na je.
Okay. Eh.
To a wannan lokacin ka san bayan na bar Jigawa da na dawo sai na yi joining wani team Dabo Babies a Kano.
Eh.
So muna buga league amateur. Akwai lokacin da muka je wasa Gombe.
Eh.
To a wannan lokacin na haɗu da wannan ciwon ƙafa ni da ake faɗa.
Ok, na gwiwa kenan. Gocewa take kenan gwiwa.
Gocewa.
Ya salam.
Na zo ina jin na yi wajen wata ya kai 7 ma bana bal. Kuma Allah cikin ikonsa aka ƙara samun dama daga Dabo ɗin aka tura mu camp na under 17 Abuja. To dai wannan matsalar knee ɗin ita ce ta yi affecting ɗina a can wannan national assignment da muka je har na dawo gida.
Kaga ita ma, kaga ita ma zai zama kaman ƙalubale ne.
Shi ma wani abu yauwa. Dan da har ina tunanin cewar ma bal ɗin da irin wannan suke abubuwan suke faruwa.
Eh, ko za ka haƙura.
Eh, sai nake jin
To amma da yake kana son abun, ba za ka iya rabuwa da shi ba.
ina son abun gaskiya ba zan iya rabuwa da ita.
Gaskiya ne. To masu kallon mu za su so su ji wane team ne team ɗinka a international, saboda in na kalli riganka na ga an rubuta FC Liverpool. Can za ka je in ka bar nan ko ya?
Eh, wai a ra'ayina kenan?
Eh.
A team da nake so na je can?
Eh, eh.
A ni dai a ra'ayina ba team ɗin da nake supporting sai FC Barcelona.
Ok, amma kuma kake, eh, amma kuma kake FC Liverpool a Najeriya.
Wayanda suke Spain. Eh, nake FC Liverpool. Ai wannan suna ne da aka ƙirƙire shi.
Don wannan club ɗin.
So yauwa don wannan club ɗin. Wannan kuma ya danganta da management ɗin club.
Saboda kan masu kallon mu, eh, kar masu kallon mu su ga Liverpool su ɗauka cewa wai kai kana supporting Liverpool ne.
Ina ni fans ɗin Barcelona ne. Kuma ko da a ra'ayina ne ina son ci gaban ba inda zan so na je sai Barcelona.
Gaskiya ne. Ok, yanzu idan Manchester ko Madrid suka neme ka ba ka je ba?
Ba team ɗin da zai neme ka ba ka je ba. Ai is an achievement. Ai ci gaba ne ai.
Gaskiya ne.
Ai ko ina suka neme ka za ka je.
Gaskiya ne. So yanzu tambayar da nake so in ƙara jefo maka guda ɗaya ce.
Eh. Na'am.
Wane irin abu gwamnati take yi irin tunda yanzu irin ku ne matasa da nan gaba za ku wakilci Najeriya ko a ƙasa ko ma a ina ne, ku ne za ku zama dai fuskar Najeriya ɓangaren bal.
Gaskiya. Gaskiya.
Wane irin gudunmawa gwamnati take ba ku?
Eh, gwamnati tana iya ƙoƙarinta gaskiya. Dan recently ma akwai wani competition da shi chairman ɗin Tarauni ya sa mana a nan Tarauni Local Government. Tawot. Shi ma ka ga wannan yana ƙara
Ba ku ƙara ƙwarin gwiwa.
Gwiwa.